أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu saurari martanin babban malami Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya game da kazafi mummuna wanda aka yi wa Dr. Isa Aliyu Pantami na intisabi zuwa ga ƙungiyoyin ta'addanci, ƙungiyar Alƙa'ida da sauran ƙungiyoyi waɗanda suke gudanar da ta'addanci da sunan addini a ƙasar mu Najeriya. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku rahotanni daban-daban game da ƙazafin da aka yi wa Dr. Isa Aliyu Pantami tare da martanin shi kansa Dr. Isa Aliyu Pantami ɗin game da wannan mummunan ƙazafi da aka yi masa. Sannan baya ga haka mun kawo muku martanin babban malami Dr. Mansur Sokoto, shi ma ya yi Allah wadai da wannan mummunan ƙazafi da aka yi masa, har da wasu daga cikin 'yan Tijjaniya, malaman ɗariƙa, wasu daga ciki sun nuna Allah wadansu game da wannan mummunan ƙazafi. Wani abu mai ban sha'awa mai ban ƙaye, mun kawo muku rahoto a baya cewa shugaban ƙungiyar CAN na jihar Kaduna shi ma ya yi Allah wadai da wannan ƙazafi, a inda ya bayyana cewa bai kamata a ce bambancin addini ko bambancin ra'ayi ya sa mu riƙa yadda da dukkan ƙarya da ƙazafin da aka yi wa wani mutum kawai saboda mun bambanta a ra'ayi ba. To yau kuma cikin taimakon Allah muna tafi da martanin babban malami Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya, a inda shi ma ya bayyana jin ciwonsa tare da martani ga waɗanda suka yi wancan mummunan ƙazafi ga ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Pantami. Bari mu saurari bayanansu a sa a yanzu insha Allahu ta'ala.
Da ƙarshe muke faɗa, muna isar da saƙo kamar haka. Kowa ya sani, ya ji abin da ake toyawa a ƙasar nan a cikin satuttukan nan dangane da ɗan uwa ministan sadarwa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Wasu sun yi rubuce-rubuce har ta kai ga isarwa ga majalisa cewa a tsige shi, a cire shi, da yi masa ƙage na cewa wai yana goyon bayan ta'addanci ko na makamancin wannan. To alhamdulillah, da farko wannan ƙudiri ko wannan nema da aka yi na a ci mutunci wannan bawan Allah, a ci mutuncin musulunci, dan abin da muka ɗauka wallahi ba Dr. Isa Ali Pantami aka ci mutunci ba, musulmin arewa ne gabaki ɗaya da na duniya gaba ɗaya aka ci mutunci. Fada shugaban ƙasa, Allah saka mata da alkhairi, ta yi abin da ya kamata, ta fito ta wanke shi, kuma ta ce yana nan daram daƙam akan ministansa, kuma nan insha Allahu gaba dai gaba dai gaba dai gaba dai. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ana kallon kowa. A nan abin da nake kira ga 'yan uwana musulmi 'yan arewa, ya kamata mu yi wa Allah godiya da Ubangiji ya ba mu dama muka samu wasu mutanen kirki a cikinmu da muke kyautata musu zato, ya kai su irin kujeru irin wannan, wanda abin tarihi ne a Najeriya a ce malami na addini, mai tafsirin Alkur'ani, limamin Juma'a, mai karantarwa, mai ilimin addini da na boko, Allah ya ba shi matsayi da daraja har ya samu matsayi na kujerar minista don ya zo ya ba da gudunmuwarsa a ƙasa, wanda a tsarin constitution ba inda aka ce malamin addini ba zai zo ya riƙe wata kujera ta gwamnati, taimaki al'umma, taimaki ƙasarsa, ba inda aka faɗa. Yanzu Osinbajo, shugaban mataimakin shugaban ƙasa, babban fasto ne, baya ɓoyewa, yana zuwa cocinsa, kuma malami ne a faston. A cikin sanatoci ba zan iya irga muku adadin fastoci ba da 'yan majalisa, amma ba wanda ya magana a kansu. Amma mu matsalan mu 'yan arewa, rashin kishin mu kullum in namu ya samu dama sai hasada ta shiga, sai bakin ciki ya shiga, sai neman in karyawa ne ko in yi kaza in yi kaza. Kuma abun tausayi, sai ku ga daga ina tuhumar take zuwa, ga inda tuhumar ta taho. Duk mun san su, wanda suka yi rubuce-rubucen da wanda suka ɗauko abin da suka ɗauko ɗin suka faɗa. To amma abun bakin ciki a ce mutum musulmi ɗan arewa ya goyi wannan ƙudirin. Wallahi tallahi idan ku zuma musu ido ku ƙyale su, wallahi ɗauki ɗaiɗai za su yi mana. Kuma wannan sun duba sun karanta ne, yana da future, yana da future. Kuma ko ba komai, bakin cikin da ake, ya za a ce minista ya zo ya zauna a masallaci yana koyar da karatun Qur'ani, yana tafsirin Alqur'ani? Me yasa? Me yasa bai daina ba? Inda wani ne ko mai raunin imani ko na abu sai ya daina, yana tsoro kar a ce yana minista yana tafsiri. Amma bawan Allah nan mun sha faɗa, bai canja ba, yana zuwa yana tare da almajirai. Kuma ba mu wanke shi muka ce kwata-kwata waya laifi ba, dan adam ne, yana iya daidai, yana iya kuskure. To amma nan kafan zuƙa, ayi wancan, ayi wancan, wai ku yan arewa, wai kullun idan namu ya samu dama wai sai mun yaƙe shi. To bari in gaya muku wannan, wallahi shirye-shirye ne, kulle-kulle ne ake yi nan gaba. Ba ku isa ku fitar da wani mutumin kirki ya zo ya zauna a wata kujera ta gwamnati ba, sai sun kore shi. In kuka goyi baya akan wannan, kuna barin wasu makiya suka fitar da kiyayyarsu a fili don su kore ku, su hana ku wato damawa da ku a cikin gwamnati.
To nan gaba duk wani mutum da ya fito na kirki, billahi azimu sai sun shafa masa kashin kaji sun hana shi. Sai waɗanda suke so kawai za su yi ta murƙusan mu, mu rasa inda za mu yi. Amma ina ganin ya kamata mu yi Allah godiya, mu yi farin ciki. Ɗan uwanmu ne da shi da sauran ministocin gaba ɗaya, duk mu musu addu'a Allah ya taimake su. Nan ba muke zuwa muke zage-zage in an yi naɗe naɗe, ai duk an naɗa kafirai, duk an zo an naɗa wanda ba musulmi ba, an zo an naɗa kaza, muna zage-zage. To kuma an zo an naɗa namu, kuma mun zo shi ma kuma muna me? Muna surutai. Me muke nema ya salamu? So wannan abin da aka yi sunansa abun banza, sunansa aikin banza, sunansa Allah ya wadarai da shi. Kuma wallahi yana da kyau mu yan uwa musulmi, wallahi idan dan uwanmu ya samu alkhairi, mu ji cewa dukan mu ne muka samu, yi masa addu'a Allah ya sa ya gama lafiya, ya bar tarihi mai kyau. Ba za mu ji daɗi ba idan aka ɓata ɗan uwanmu musulmi. Ba za mu ji daɗi ba idan aka ci mutuncin ɗan uwanmu ɗan arewa. An toshe ƙofar nan gaba ne ku turo wani mutumin kirki. Kuma ba wani abu ba ne, muna ba da minista haƙuri, ya yi haƙuri ya kwantar da hankalinsa. Shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ai sun yi zauna sun ce a cire shi, ko ba an faɗa ba? Sai da aka zo aka ta zage-zage aka tada ƙura tukunna, da cire shi za su yi. To akwai mutane suna nan, wasu mutanen banza ne, su ba abin da suke so su shari da rashin mutunci, kurin abin da suke so aikin su kenan. So ba laifi ba ne, ba wani abu ba ne ba, ba wani abun kunya ba ne, kuma ba wani abu ba ne dan an ce a cire wani minista saboda wani abu. Alhamdulillah, mutum musulmi ne, yana da yancin yayi addininsa. In ma ya faɗi wasu maganganu ko ya faɗi kaza da sauransu, kamar yadda ya bayani, mutum yana iya yin fatawa, ya ga ya kuskure, ya gyara fatawarsa. Yanzu zan zo na yi wa'azi, watakila tun ina shekara 15 ko ina shekara 17, ina ji da yarinta, ina ji da kaza, na tada ƙura, na yi abubuwa. Sai bayan na kai shekara 60 ko 50 ko wani abu, sai wani ya je ya ɗauko wannan maganganun na faɗa, sai ya zo ya liƙa ya ce wai ai haka nake. Zai yi yiwuwa kuma ba haka ba ne. Sau nawa malami yake faɗi magana, watakila daga baya zo ya ga akwai yarinta a ciki ko akwai rashin bincike da yawa. Kuma ilimi kullum research ake yi, ana ƙara bincike, ana bincikawa, ana dubawa, ana ƙara bincike, ana bincikawa, ana dubawa. Mutum yana iya yin abu ya kuskure, yana iya yin abu ya daidai. Kuma in mutum ya yi abu akan addininsa, ai musulmi sai su nuna masa kara. Bai kamata za a ci mutuncin dan uwanka akan addininsa ba kai shiru ko kana tafi a gefe. Wani abun kunya ne. Manzo Allah ya ce la tuthiri shamata ala wajhi akhika fayabtalika Allah wa yu'afi. Karka nuna wato dariya da murna yayin da aka sa dan uwanka a gaba za a tozartar da shi ko a wulakantar da shi, sai Allah ya bashi lafiya, kai kuma ya jarrabe ka. So ya kamata mu sani cewa yan arewa musulmi musamman kuna da future. Akwai yara matasa, akwai 'yan boko, akwai wayayyu, akwai masu fahimtar addini, kuma suna da future akan shugabanci da siyasa ɗin nan ko na makamancin wannan. To bai kamata mu rinka danne su muna ciyar da su baya ba, mu taimake su don mu samar da gyara. Da haka ne za a samar da gyara. Ko mun lalacewa da a ce ba naka ba, ai gwanda naka ne a kai, ko ba haka ba ne ba? Muna ganin canji, ko babu ko ba komai, a ce dan uwanka ne mutum musulmi yake shugabantanka, sai ka ji daɗi. A wulaƙanta ka a kaza, a yi kaza, a yi kaza, saboda ba naka ba ne. Amma yanzu fa kana cikin yanci, kana ji a ranka cewa naka ne, har ma a zo a zage ka a ce naku ne yake kaza, a ce eh dai ku je ku zaga dai, mu ne dai za dai mu ci rabon mu kafin mu sauka, duk yanda za a yi, ko ba haka ba ne ba? So wannan shine abin da nake kira ga yan uwa. Kuma yana da kyau mu yi ta addu'a ga dukkan shugabanninmu, ba wai shi kadai ba, dukkan shugabanninmu musulmi, ministoci ne, sanatoci ne, 'yan majalisa ne, wallahi suna kare mana wata kujera ne, suna kare mana wani abu ne. Idan ya zama babu su a wurin, wani ne za a ɗauko a saka, to ɓarnar da za a yi, ta'adin da za a yi mana, Allah ne baro kansa ne. Kuma mu yi addu'a irin wannan masifa Allah ya kare ta, Allah ya kiyaye ta, Allah kuma ya tsare mu da
To ‘yan uwa, babban abin da ya kamata mu lura da shi a cikin jawaban Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya shine gabar da ya magana akan yanayin da muke ciki a ƙasar nan a baya. Mun san cewa duk lokacin da zaɓe ya zo, za mu ji malamai na kowane ɓangare kowa cewa yake a fita a zaɓi musulmi, a fita a zaɓi musulmi. Duk wanda zai magana cewa yake a zaɓi musulmi, kada a zaɓi arni. In banda wasu kangararru waɗanda daga ɓangarorin ɗariƙa da aka samu wasu mutane wanda son zuciya ya musu kanta da suke cewa gwanda a zaɓi Kirista da zaɓi ɗan Izala. Amma banda haka, lokacin zaɓe da yawan mu muna da mun ittifaƙi tare da yaƙini akan cewa musulmi zai fi sassauci sama da Kirista akan wannan mulki na wannan ƙasa tamu Najeriya. To duk da yake wasu mu za su iya fakewa da halin da ake ciki a Najeriya su ce ai ga irin mulkin musulmin nan me ya tsinana mana. To amma abin da ba mu sani ba shine siyasar Najeriya siyasa ce da kai kana ta abin da zaka ci, su kuma masu yaƙarka ba ta abinci ne matsalar su ko wani abu, a'a, damuwarsu shine ya za a isa karya addininka. Idan muka duba yadda aka mai da tsarin mulkin Najeriya, kuma duk lokacin da aka ce musulmi ne yake akan kujerar mulki, ake ta kunno mai masifu don a bata masa suna.
Ake ta ƙirƙiro abubuwa na tashin hankali a lokacin mulkin musulmi, za ka gane cewa addinin ka ake yaƙa a siyasance. Ana so a daƙilar da musulmai, a hana su cin zaɓe a siyasa, domin wannan shi ake kira da suna al-irhabul fikiri, al-ghazwul fikiri, a yaƙi ƙwaƙwalwar mutum, a juyar da tunaninka, ka wayi gari masoyinka ya zama maƙiyinka, maƙiyinka ka riƙa zaton masoyinka ne. Wannan shine abin da mun sani ko ba mu sani ba, wannan shine magana ta gaskiya. To idan muka duba maslaha ta addini, babu wani dalili da zai sa mu ce ai gwandama arnan su karɓa. Magana ta gaskiya, wanda zai sassauta wa addininka, ya ba wa addininka kariya, ya ba malaman addininka yanci su isar da saƙon Allah, shi ya fi alkhairi sama da wanda watakila zai ba wa addininka tangarɗa, watakila zai gina wani sharri wanda zai rushe al'umma kanan da shekara 20 30 masu zuwa. Sani ne ba kai. Domin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya a yanzu, inda za mu duba tarihi, ba sa rasa alaƙa da wasu maciya addini, a maciya amanar ƙasa, waɗanda maƙiya addinin musulunci ne, sawa'un kiristoci ne ko wasu musulmi ne munafukai waɗanda suke amsa suna na addinin musulunci. To idan muka duba jawaban Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, babu shakka za mu ga cewa abun kunya ne mu da muke ta fatan Allah ya kawo mana musulmi, kuma kullum cewa ake musulmi su tashi su shiga siyasa, su tashi su shiga siyasa, mu zurfafa domin mu riƙe shugabanci. To kullum maƙiyanmu na kudu ƙoƙarin da suke su karya ilimin boko a arewacin Najeriya. Wannan ne yasa aka ƙirƙiro wata ƙungiya ta ta'addanci wacce take yaƙar ilimin boko domin a raunana mana yin ilimin boko. To da haka ne nan gaba za a wayi gari ba za mu iya shugabanci ba, domin duniyar ta koma a zamanance, sai da ilimin boko ne za a iya shugabanci, sai da ilimin boko ne za a iya jagoranta kowane abu na ci gaba a kowane fanni na rayuwa. To hakan ce ta sa maƙiyanmu suke ta damalmala mana lissafi, amma ba mu sani ba, tunda mu wani ma sun ɓata mana suna masu cewa mu kaji ne sai da tsaba. Mun yarda a ba mu tsabar, a kaba mu a yanka. Ba kukan kurciya dai jawabi ne, kuma Bahaushe yana cewa idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Saboda haka lokacin da Isa Aliyu Pantami ya samu wannan kujera, abu ne da ya kamata kowane musulmi ya murna da shi. Lokacin da kiristoci 'yan kudu suka ƙirƙiro wannan ƙazafi suka yada, kamata a samu kowane musulmi a kowane ɓangare ya fito ya yi Allah wadai, kuma mu fito mu wanke shi, domin musulmi ne ba a so ya kai mataki na shugaban ƙasa. Musulmai ake so a riƙa dawo da su baya, musamman wanda aka san ya haɗa tsakanin ilimin boko da na addini, yana da wayewa ta addini, yana da wayewa ta zamani. To irin waɗannan in za su yawaita a gwamnati, babu shakka ƙasar mu Najeriya za ta zauna lafiya, za a samu gyara. Ko ma da a ce yana da wayewa ta addinin Kiristanci da ilimin zamani, to wannan ɗin shi ma za a ga sassauci sama da a ce 'yan duniya zalla ne. To yaya kuma idan aka ce musulmai ne irin su Malam Isa Aliyu Pantami, wanda malami ne na addini, masanin Allah, mai wa'azi, sannan kuma ga ilimi, ga ci gaba, ga siyasa, babu shakka ƙasa za ta zauna lafiya. Su kiristocin sun san da wannan, domin tagomashin da ya wasu akan kujerar mulkinsa ba tare da ya duba ɓangaranci ba, sun sami yaƙini a ransu cewa iliminsa na addini shine yasa ya samu kyawun zuciyar da yake kyautata musu. Ya kamata mu farka, mu ƙaunaci namu. Babu wani dalili da zai samu goyawa maƙiyanmu baya. Muna sana mun san ƙarya ne, ƙazafi aka masa, kuma mu riƙa biye baya ana masa ƙazafi, ana ɓata masa suna.